To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci na Basal Baby Nice, gida gida, mama lungu, mama sako, maman Tambarawa, maman Agadasawa, maman kai ga nan ta Tokarawa, ta Warawa, ga wa Allah ya ƙara kama mun yi zagaye da bazawari shi ma ce dama ashe wannan zagayen haka ake yin shi a yi nan a yi can. To wannan zagaye fa haka ake yin shi. Gashi mun ƙara dawa, gashi ya ci ya ƙoshi har ya sha ruwa baya. Za mu ɗora inda muka tsaya. To a labarin da muka tsaya mun ji inda aka zo gidan uncle ɗin nata ko ake bayani ake sulhu ko kwance gidan mijin yayarta ko Gidan mijin yayarta ne ake, kuma ana tsaka da wannan mahaifiyarta ta zo.
Yayarta yau.
Sannan shi mijin yayan nata yake cewa ba zai yarda da wannan abun ba, daga fara biki a ce ta fara zuwa tana kawo irin waɗannan abubuwa a gidansa, shi ba a gidansa ba. To a karo na biyu, wannan shine karo na biyu, me ya ci gaba da faruwa a nan?
Masu saurare, assalamu alaikum.
Alaikum.
Saboda haka sai ya yi mata takara sosai, ya ce shi daga yau kar ta sake zuwa masa gida, ba zai ɗau wannan ba.
Wa'annan abubuwa.
Eh, shikenan nan take ita kuma uwar a tunaninta za su samu goyon baya, sai jikinta ya sanyi. Ita ba da haƙuri nan take sai na ka lokacin kuɗi suna da daraja. Ai ka ₦5 wacce yanzu sai dai ka kawo, sai dai ka kwatanta ta da 500.
Biyar?
Tunda wani lokacin taxi ko Hiace, taxi ma abin da ake biya sule 3. Hiace kuma ana biyan Naira 2.
An dai haka ne. Sai dai Sai a rabe dai a kwatanta ta da 5,000 da.
Yau wato shi kenan sai na ba da 500, na ce to ga wannan kuɗin mota.
Shi ne
Kuma a wannan 500, a wannan ₦5 ɗin da na bayar zai isa duk jelan da za a yi a dawo da ita. Da aka dawo da ita a wannan ranar sai ma na ce da su to yau ta wuce, amma Allah ya kai mu gobe. Sai na ce da sun gani yanzu kin ga inda muke, ba zan koma gidan ba.
Haka.
Amma gobe zan koma. Ni daga nan wuciya ta zan yi. Ga inda zan kwana. Sai suka ce to Allah ya kai mu. Shikenan na ba su makulli sai na tafiya ta.
Ina na ta mukullin?
Babu dama, bata kulle ɗakin ba.
Na gane.
Bata kulle ɗakin ba. Ta yi tafiyar ta. Shikenan sai
Ai a labarin baya mun ji ka ce ta kulle, kai kana naka mukullin a jikin mashin ɗinka.
Eh ai yau eh to ai wannan janyo ƙofar kurin ta yi.
Na gane.
Dama ƙofar jam lock ne, janyo ƙofar ta yi. Shikenan sai na ba su makulli sai na tafiya ta.
Na'am.
To kashe gari ku sai suka mai da ita.
Haka.
Da na koma a wannan ranar ma da gari ya waye bayan na fita sai ta sake ficewa.
A daren amma da aka maida ita babu wani salon aiki ko
A ba abin da ya gudana. Babu abin da ya gudana.
Hakan dai aka yi ta yi.
Shikenan sai na rabu da ita. Sai ta sake fita da safe na fita sai nan ma ta sake fita. Shikenan da ta tashi maimakon ta koma gidan waccan tunda can bata samu goyon baya ba.
Eh.
Sai ta tafi gidan da suke da ita sai uwarta.
Na gane.
Daga ita sai uwarta dama a gidan sai ta koma can. Ta koma shiru shiru nan ma shi kawun na sai kira na ya ce me ya faru? Na ce wallahi ba abin da ya faru. Ba kai mata wani abu? Na ce wallahi ni ban mata wani abu ba, abin da ya faru. Sai ce yanzu ina ne gidansu? Na gaya masa. Sai na ce masa amma kar ya je. Ta ka aje ni ce ita ai ba wani abu muka yi ta ni ba faɗa muka yi ba komai ba. Shikenan bai je ba kuwa. Kwana 2 kwana 3 shikenan sai aka neme ni in je, na ce ni ba zan je ba. Kafin ƙarfin ke biyu ko na ce ai ba magana biyu ko wani cin faɗa muka ni da ita. Sai ka ce ka je. Na ce amma ba abin da muka yi da ita. Shikenan wani wanta nan ma sai ya shiga, dama an ce shine head a gidan nasu. Shikenan aka sake jan kunne aka komai aka ɗauko ta aka kawo ta.
A karo na biyu.
A karo na biyu. Shikenan nan ma har na fita sai na dawo. Da safen fa hannaye na ce kai yarinyar nan na fita na dawo ƙarshen ta ba zan same ta ba. To a nan ne na zaji mai afkuwa ta da na yi amfani da ƙarfi.
To a wajen salon aiki ke.
Wallahi kuwa.
Ka ce.
To a nan ne kurin haka ta faru. Ƙaddarar haihuwa shikenan sai na ficewa ta na tafi. A tsayin da na dawo kuwa ila ban same ta ba. Ta sake ficewa. Sai nan ita ma mata uncle ɗin na sai ta ce wai me yake faruwa ne? Matar ka kana fita ta fita. Sai ce eh, na ce ba abin da ya faru tsakanin ni da ita. Shikenan sai ta aka bar magana. Daga nan shi ma bai sake min magana ba. Muka zuba mata idanu ina jin za ta samu Aƙalla wata guda a gidansu. Sai kuma aka sake kira na dai, nan ma na ce ba zan je ba. Nan dai aka haɗu da wayansu abokai aka je aka sake dawo da ita. Da daddare maimakon a kawo ta wannan unguwar da muke da nisa, sai aka ce to inda nake zaune a kawo ta nan. Sai aka kawo ta nan. Da aka kawo ta, waɗanda suka kawo ta wallahi ba su fita ba, ta fita.
Ta fice.
Ta fice.
To amma ba a bibiye ta ba ko rashin lafiya ce ko wani abun ne irin su tsaya iyaye su ga me ya kamata a yi?
Wallahi ba a yi ba.
Tunda dai kaga ai ya kamata a ce an bani lafiya, ita fa ta nuna ka da tana son ka. Ta ce kaza kana da kuma wadda kake so aka zo aka tsaye da kai can.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma a dinka wannan abun kwan gaba kwan baya.
To wallahi shikenan sai na fita. Waɗanda suka kawo ta mata guda biyu da kuma namiji guda ɗaya wansa, aka ce wai ta ce tana da magana sai gani gata. Shikenan aka kira ni gani gata a daren. Sai ta faɗa sai ta ki. Ai akan idan sai ta tashi sai ta fice wata.
Bata faɗi laifin ba.
Bata faɗi laifin ba. Ya tashi sai ta fice wata. Sai ta ban mu ni da su.
Su wayanda suka kawo ta?
Eh, wayanda suka kawo ta. Wayanda suka kawo ta, din da yan uwanta ne. Mata guda biyu da namiji guda ɗaya. Shikenan sai nan ma aka sake watsi da lamarinsu. Bayan lokaci mai tsawo sai aka suka ga dai tana zaune a gida wajen ta doshi wata 2 ko 3. Sai aka sake nema na, na ce ni ba zan je ba. Nan ma kawu na ya je aka zauna da ita ma ƙanin mahaifin nata aka tattauna, sai ita uwarta mahaifiya sai ta ce da shi ƙanin uban nata ai ba shi yake musu wahala ba tunda ubanta ya mutu su ne suke ɗaukar nauyin komai, saboda haka ba ruwansa. Shi kansa ƙanin mahaifin na ce shiru ya rasa bakin magana. Ya ce da Allah Alhaji ku tafi sai na neme ku. Shikenan da ni da uncle ɗina sai muka tashi muka fita muka tafi muka bar su. Shiru shiru tana gidansu ciki ya ɓalla, tana gidansu sai ta haihu.
Daga wannan dai.
Daga wannan tana gidansu ciki ya ɓalla, tana gidansu sai ta haihu. Shikenan ana da ta haihu da aka gaya mun ban wani abun nan ba sai na samu duk abin da ya kamata a yi sai aka yi. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Yauwa da ta haihu sai kuma suka yi ƙara ta.
To.
A kotu.
Na me kenan?
Eh, wai ban zanin goyo ba, ban yi ragon suna ba, ban sai ruwan wanka ba.
Menene ruhun wanka? To ai ruhu.
Mama kenan. Wato ba ki san da ake wankan jego ba na da?
Ai ruhu ɗin, ruhu yake.
Ruhu ai wani ganye ne na tafasa. Shi da ake wanka da shi.
Na wanka ke.
Na wanka. Ba yanzu kin ga galibi wasu ai suna amfani da darbejiya.
Sosai.
Yauwa to da shi ruhun shi ake amfani da shi.
To shi ne duk baka siya ba. Kayan dai abin da ya shafi harkokin dai haihuwa.
Wai ban siya ba. Saboda haka suka yi bil,
Baka siya ba duk kai ma ɗin?
Suka yi bil kuɗi ya tafi wai 7,000 ko da 500 ne.
A wannan lokacin.
Eh, shikenan suka je kotu, alƙali ya kira na. Da na je ya ce me ya faru, duk sai da ta gama zayyana sai na gaya masa. Na ce kaji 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 kaji, sai alƙali ya shiru ina zayyana masa. Sai na ce na yi ragon suna, na yi icen wanka, na yi kayan yaji, na yi gero. Na ce abin da geron kunu, na ce na yi sukari. Na ce to abin da ni na san ban yi ba, na ce na san ban mata zanin goyo ba, ban sai katifar wanka ba, amma da jariri an masa ya sai shiru. Ina cikin zayyanawa sai ce kai dakata. Ya ce a matsayin me take a wurinka? Sai na ce a matsayin matata dai ban sani ba ko aure ya mutu. Sai ce ai a harkar aure kai sarki ne. Sai ya mun jinjina. Ya ce kai haka ne. Ya ce ba wanda ya isa. Na ce to ai, ya ce to ai su da suka shigar da ƙarar ba su shigar da ƙarar ma a matsayin aure ba. Ya ce to kai ka nuna mana almajiri ne kai. Ya ce ba wanda za a yi masa irin wannan ya ma saurare su. Ya ce duk wanda aka yi masa irin wannan za a ga ya ma ƙi karɓar cikin ballantana ya maganar ɗa. Sai ce me da me kai duk sai na zayyana masa. Sai ce ka ce ka yi ice zai yi kamar kwana. Na ce bishiya ce, wani abokina yana aiki a ma'aikatar gandun daji. Na ce to wallahi shi ya ban bishiya guda an sare ta ake gunduwa gunduwa aka yi. Ce dakata, bishiya ba za ta ɗauku ba. Wace irin mota ce ta ɗau wannan, mai taya shida ce ko mai taya huɗu? Sai na ce mai taya shida ce. Sai ta ce ya ce ta yi ai sati 2 ya ƙare. Sai ce ke kika ce ba abin da yi. Ke ba kika faɗa kika ce ba abin da yi. Sai ce to sai me kuma? Sai na ce na yi gero na kunu. Sai rabin rabi ya bayan na kwano. Ya ce To ke kika ce ba abin da ya Ya ce kuma ga shi kuma zo ya faɗa, ya ce ya ba, ya ce ya ba da geron rabin rabi.
A'a. To eh.
Ya ce eh. Ya ce amma ku ai a statement ɗin kun ce ba bai bayar ba. Sai me zan ce na ba da sukari, sukari ma rabin rabi ya ba. Ya ce ke yi mana shiru, ce sake ma zan ɓata miki. Ya ce sai me ko zai ce, ya ce ma ya samu aƙalla wanda na tura ya musu faskarensa kwana 2 zuwa 3 ya nemi musu faskare.
Na. Shi
Wa mai faskaren itacen ma, mai faskaren itacen ma. Ya ce to ke, ya ce kai dakata, ba zan nemi shaida ba, domin na ce zan nemi shaida duk sai ka kawo shaida. Kayan yaji ba kai, na ce na yi dami dami, na ce wallahi ban san kayan yaji ba, amma na ba su 500. Sai ya ce to ko ni a gidana, shi alƙalin fa, ya ce ko ni a gidana an mun haihuwa 500 nake ba, ban san kayan yaji ba. Ya ce amma ko ni a gidana 500 zan bayar a haɗa kayan yaji. Ya ce kuma na gamsu da abin da ka faɗa, ba zan nemi shaida ba. Sai ya ce da ni ku je ku yi sulhu. Ya ba mu sati 2.
Ai sulhu.
A je a yi sulhu. To a wannan abubuwan da suka zana sai da aka zabge ma ya dawo maimakon 7,000 sai ya dawo aƙalla 3,000. Shikenan da muka zo aka ce je a yi sulhu, dama sai ce ka je ko kuma ka turo su. Sai na tura abokaina biyu, sai suka ƙi saurara. Muka koma kotu.
Saurare su.
An yi sulhu, na ce ba a yi ba. Me yasa? Ya ce kaji, na ce na tura mutane guda biyu. Sai ce to yanzu na sake ba ku sati ɗaya, da kai da wani abokinka ku je ko ɗan uwanka ku je.
Da kanka kai.
Eh. Muka sake koma suka ƙi yadda. Sai ce shikenan. Muka koma sai ce ba a yi sulhu ba. A sai shi ɗaya abokin na da muka je shi da na gaya masa sai ce ai yana da wani mijin yar yarsa. Zai shiga maganar mijin. Da muka je gidansa, dama shi ma wani jami'i ne haka na harkar shari'ar. Muna zuwa duk aka zayyana masa, yi shiru. Yace yanzu ku daga nan unguwa kuke? Yace eh. Yace amma kai malam ka ban mamaki. Sai ce kai kana ɗan unguwa gaba da baya, amma su da suka shigo unguwa sannan su zo su yi muku rashin kyauta irin wannan. Ya ce da shi kaddara, sai ce ka gama magana.
Ko ganganci ba?
Eh.
Na'am.
Ya ce ka gama magana. Shikenan sai muka kira ta, sai ya ce to ai shi wannan maganar ma shi ya karɓi kes ɗin, shi ya shirya su ya tura su kotu. Saboda haka yanzu ya alƙali ya ce, alƙali ya ce ai sulhu, an je ta ƙi yadda, an kuma za ta ƙi yadda. Sai ce to yanzu kai nawa kake gani aka ba su kuɗi suke buƙata? Ni shiru, sai na ce da shi zan ba su 1,200. Sai ce kaga magana ta ƙare, ka ba su 1,500, ka fi ƙarfin abin. Sai na ce shikenan. Sai ce to yaushe za ka kawo? A lokacin ba matsalar ma albashi, sai nake ce masa, kuma ina jin a wannan week ɗin za ma a yi sallah, sai nake ce masa in sun biya mu kafin sallah zan kawo. Yanzu yaushe za ku koma? In ce sati suka ce. Sai ce to ba koma. Shikenan wani ikon Allah mun yi haka in kwana 2 sai kuwa aka samu albashi. Shi wannan aboki na tunda dama kamar sirki ne, tunda ƙanin sirkin shi wannan mutumin. Sai na je na gaya ce na samu albashi. Mu zo mu ka 1,500 na bashi, ci tare za mu je. Ya ce ba. Muna sallar magariba sai muka tafi. Muka je muka sami wannan mutum a gida. An cika ana son ganin sama. Yana ganin mu sai ce jama'a to ai sallar isha. Ana yin sallar isha sai ce sirki na zan fara sallama. Kawo zo. Sai muka je ni da shi muka sake gaisa, yaya? Sai ce ai kuɗin ne muka kawo. Bai karɓi kuɗin ba sai ƙwalla ya kira. Wance tana zuwa sai ce ba ta kuɗi. Aka ba ta kuɗi ta ƙirga nawa ne, sai ta ce 1,500. Sai ce to ruwanki ne yau ta wuce, amma gobe in sarki ya zo ya wuce ruwanki ne ki je ki kai musu. In kuma kafin sarki ma ya dawo ruwanki ne ki je ki kai musu. Na su wance ne. Ya faɗi sunan ita uwar matarta. Ya ce ki gaya musu shari'a ta ƙare, ba ita ba zuwa kotu. Sai ya ce to shikenan. Sai muka taso muka bayan an yi hutun sallah sai muka koma kotu. Muna zuwa kotu alƙali ya ce aka kira kes, sai alƙali ya ce mun an yi sulhu. Sai na ce masa an yi sulhu. An yi sulhu. Ya ce ya ake sulhu? Sai na gaya masa. Na ce ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, kuma wanda ya turo su wurinka. Sai ya sulhu. Sai alƙali dama shi ke rubutu. Sai ɗaga kai ya duba. Sai wanda ya turo su wurina? Ya ce waye ya turo su wurina? Sai na faɗa masa. Ya shiru.
Kin ga ba wani kwana-kwana ke. Yace sai ce ya ba su kuɗi. Sai ce ke haka ne? Sai ce ta a'a, ita bata karɓi kuɗi ba, bata ma san maganar kuɗi ba. Yace to kai kaji. Sai nace to shikenan, ni na tabbata yana nan da ransa bai mutu ba. Sai ce to shikenan, gobe ka ce ya zo kotu, tana son ganin. Sai na ce da shi to shikenan. Da muka fito, ashe ita daga kotu sai ta wuce gidansa. Mu ko dama lokacin da za mu je sai dai lokacin da za mu same shi. Ta zama har ya dawo. Ita ce alƙali ya ce yana son ganin. Sai ce to me zan masa? Ba magana ta ƙare ba? Eh, duk da haka ya ce yana son ganin ka. Shikenan, mu kuma lokacin da muka saba zuwa bayan magariban nan sai muka je. Muna zuwa shi ma ƙofar gidansa an cika, aka yi sallar isha. Shi sauran ya ce kai matarka ta zo ta ce wa alƙali yana son ganina, me zake so in masa? Sai na ce masa yallaɓai cewa ta yi bata karɓi kuɗi ba kuma ba a yi sulhu ba. Ta faɗa ya ce, ta faɗa ya ce, sai ƙwalla wannan yarinyar kira. Yar tasu da ya ba kuɗin. Ya ce ke kuɗin nan ya kika yi da su? Sai ce a na kai masa. Ya ce to kin ji sun ce ba su karɓi kuɗi ba. Sai ce nan uwar ta zo da kuɗin fa. Ran da aka kai masa kashi gari ta zo da kuɗin. Ta ce wani ɗau abin da zan ɗauka. Na ce ba abin da zan ɗauka. Ba na buƙatar komai. Ni abin da nake buƙata shari'a ta ƙare, ba ku da gaskiya. Dama kuma dai da na gaya muku. Idan yayi kalami mai kyau kun faɗi. Idan ya fi ku gaskiya kun faɗi. Saboda haka ba na buƙatar komai, shari'a ta ƙare. Kar ta je kotu. In kuma ta je ta yadda ta karɓi kuɗi, magana ta ƙare. Sai na ce to wallahi sun ce su ba su karɓi kuɗi ba kuma ba su san magana ba. Ya ce sun za alƙali mai ce cewa ya ka zo. Sai ce shi sa ta zo ta ce alƙali ya ce yanzu. Ya ce Allah ya kai mu. Amma gobe ina da abubuwa da yawa. Sai ce zan baka lambar ta. Lokacin ba wa'annan wayoyi sai landline. Sai ce sai ban lambar wayarsa sai na rubuta. Sai ce idan kun je ka ce da alƙalin a buga mun wannan wayar. Idan zan samu zuwa zan gaya masa, amma ba zan samu zuwa ba zan faɗa. Ballantana ma in dai ya bugo mun waya ko me nake yi zan katse yanzu. Sai alƙali sai na ce masa to ya ce ko me nake zan katse yanzu. Shikenan sai muka tafi. Sai muka tafi. Muna zuwa kotu alƙali ya zo. Yana fitowa daga mota alƙalin nan sai ya dinga kallon mutane ɗai-ɗai-ɗai. Bai shiga can ba su ba. Can sai ya gani ya ce kai yaron nan zo. Sai na je. Sai ce ya kuka yi da wane ya faɗi sunansa. Sai na ce ya ce zai zo amma ga lambarsa ya ce a buga mun. Ya ce to ai ka ji shi matsalarsa. Zan buga masa in ba ka ba ya ce saboda yana da abubuwa da yawa. Idan bai samu ya zo ba, a idan ku aka buga masa zai katse abin da yake yi zai zo. Domin masinjansa sai ce da Allah karɓi lambar nan buga masa ka ce shi muke jira. Shikenan alƙali sai aka buga masa nan take ku sai ce eh gashi nan zai zo. Duka duka da kiran wayar da kawai bai fi minti 5 ko 10 wallahi sai gashi ya zo.
Ya iso.
Eh, yana zuwa sai ya shiga cambar. Yana shiga sai ce a kira ni, a kira wata. In muka shiga ya ce yanzu wani in turo maka kes kuma in faɗa ko ƙarya aka yi da ni ba. Ya ce haba da Allah. Ya ce ita ce mai ƙara kuma ita aka magana ita ta ƙaryata ta ce ba a yi ba. Sai ya dube ta ya ce ke kin ce ba a yi sulhu ba, ni ban faɗa ba, ni ban faɗa ba.
A gaban wancan ɗin.
Ni ban ce ni ban karɓi kuɗi ba. Shikenan sai alƙali ya dube shi ya ce ya kuke da ita? Ya ce ya muke da ita kuwa ubanta ne amini na, mutumin kirki ne, mai mutunci ne. Shikenan sai ya dube ta ya ce ke kika ƙaryata abin da kuka karɓa kika ce wa ta ce ni ban karɓa ba. Sai ce alƙali ya dube ta ya ce to jiya kin ƙaryata mijinki, yau kuma ni ke ƙaryata. Kin karɓi kuɗi? Sai ta ce ita bata karɓi kuɗi ba, ita bata ƙaryata. Sai alƙali ya ce a jiya kin ƙaryata mijinki, yau kuma ni kika ƙaryata ba mijinki kika ƙaryata ba. Ya ce amma ba ta da gaskiya. Da ita da mahaifiyarta sai ya musu tsinuwa. Ya faɗi magana ita matar. Sai ya mata tsinuwa ita da mata. Dama a lokacin akwai wata mata da take raka ta sai da ya dube ta. Ya ce ke ce uwarta? Ita ce a'a ba ni ba ce ni rako ta ne. Sai ce to da ke da mahaifiyarku. Ya gaya musu maganganu marasa daɗi. Yau shikenan sai aka dube ni. Sai aka ce na sake ta, na ce ni ban sake ta ba. Sai alƙali ya ce to in ma za ka sake ta ba a wannan kotun ba. Na sallami wannan kes ɗin daga yau. Na
To, mu ma mun sallame ka. Masu sauraro, lokaci ya cin mana, sai dai a tara a shiri na gaba.